Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine video namu na 18 a cikin wannan series da muke mai suna KOYI SQL. Kamar yadda na faɗa, insha Allah zai bayani akan SQL tun daga farko har zuwa gwargwado abin da ya kamata ace mutum ya sani a ciki. Idan ba za ku manta ba, video namu na ƙarshe mun yi bayani akan logical operators using where command, inda muka bayani akan and, or da not. Yau insha Allah a cikin wannan video za mu ƙara bayani akan wani ɗaya daga cikin logical operators da muke da su. Akwai su da yawa, akwai waɗanda I don't want to talk about them yanzu because stage naku na yanzu bai kai ku fara aiki da su ba ko mu karatu mu yi bayani kansu, saboda you can get confused da sauransu. But I will talk about this last logical operator saboda ku fahimce shi, ku san yadda ake aiki da shi tun yanzu. Wannan logical operator in ana kira ne da between. Between yana cikin logical operators da muke da su. Wannan between yana ba da range, within range inda ke buƙatar condition ɗinka ya kasance. Kana so ka yi retrieving, for example, let's say salary. Muna so mu yi retrieving salary na mutane, amma muna so mu yi retrieving wanda yake karɓar salary between 200 or between 40,000 and 90,000. Su muke so mu yi retrieving. So you use between in order for you to retrieve such people. So let's see how we can do that. So I will just use the database Ahmad. So we are going to say select all from Ahmad where, so we are going to use the between, where salary between 20,000, or I say 40, and let's say 80,000. So now if we execute, it will return people that are collecting salary between 40 to 80. Between 40 to 80. That's the type of people we are going to see. So let me execute it and see it. You see, it retrieved 40, 40, between 40,000 and 60,000. That's the use of this between. So sometimes you want to get people with this kind of condition. That is, you want a range. So when you want to retrieve data within a particular range, it can be a marks, maybe marking in our students at school. You want to retrieve those that score between 20 and 30 or between 40 and 60. You want to return them or retrieve them and others. This is how you use to retrieve data within a particular or using a particular range. So please try as much as you can to learn how to use this, merge it with other conditions that we talk about or operators that we talk about, put them together, ka yi practice sosai. Da fatar Allah ya amfani da abin da muke koyo. So nan zan tsaya insha Allah cikin wannan video, da fatar Allah ka samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.